أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على من لا نبي بعد محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya mana arzikin sake kasance a wannan majalisi mai albarka, wanda muke duba littafin Muqaddamatul Izziya, wanda yake akan mazhaba ta Imam Malik. Idan ba a manta ba, wato muna dai cikin, ko kuma za mu shiga cikin sabon babi wanda zai magana akan wato taimama, bayan mun gama abubuwan da suka shafi wanka da kuma alwala. Duka dai babin tsarki ne da kuma shiri na za a gabatar da ibada. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ce fasalin, fasli kenan. At-tayammamu, taimama, taharatu turabiyyati, wato shine tsarki na turbaya. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an bashi waɗansu abubuwa guda biyar wanda ba a ba wa sauran annabawa su ba. A ciki ya ce an sanya mashi ƙasa ta zama tsarki ce kuma abin tsarkakewa. To tsarki na turbaya kamar alwala kenan, wanda ke ɗauke kari babba ko ƙarami na wucin gadi. Na'am, tashtamilu ala masihil wajhi wal yadaini. Ita taimama ta ƙunshi shafar fuska kawai da hannuwa. Da zaran an shafe su kuma yadda aka ce a shafa, to shikenan taimama ta cika, sai a tashi a yi sallah. Wanda insha Allah za mu ga yadda za a siffanta mana yadda ake yin taimamar a aikace a cikin wannan darasi. Wa sababuhu faqadil ma'i haqiqatan aw ma huwa fi hukmihi, misla an yakuna ma'ahu min al-ma'i ma la yakfihi aw ma'u yakhafu bi isti'malihi fawati nafsihi aw fawati manfa'ati aw ziyadati mardin aw ta'akhkhura bur'in aw hadas maradin. Wato aka ce sababin da ke sa a yi taimama shine ko dai rashin ruwa na zahiri, ana son a yi taimama babu ruwa, aw ma huwa fi hukumihi, ko kuma abin da yake a matsayin hukuncin rashin ruwan, akwai ruwan amma wani hukunci ya zo ya sanya, wani dalili ya zo ya sanya kamar babu ruwan ne, ko kuma ya kasance aw ma'ahu min al-ma'i ma la yakfihi, ko kuma akwai ruwan amma baya isa shi, aw ma'un, ko kuma akwai ruwan ya kafu bi isti'malihi, da yake jin tsoron ya yi amfani da ruwan saboda wata rashin lahiya, ko yana iya rasa ran shi, ko kuma a'a, idan ya yi amfani da ruwan dabbar shi da ke yake tare da ita za ta rasa ranta in ta nemi ruwa, aw ziyadata mardin, ko kuma ƙaruwa ta rashin lafiya ta ƙaru, aw ta'akhkhur bur'in, ko kuma a daɗe ba a warke ba in yi amfani da ruwan, aw hudusu mardin, ko kuma ta haddasa mashi wata sabuwar rashin lafiya. Wato duka dai musulunci saboda sauƙin shi da rangwamen shi, ga lokacin sallah yayi, ba a san lokacin ya wuce baka yi ba, saboda muhimmancin ta sai aka ce taimama. Dalilin ta kuma aka ce ko dai babu ruwa na zahiri, ko kuma ga ruwan amma wani hukunci ya zo ya gitta wanda ya zama cewa ba za a iya amfani da su ba, ko inda za a ɗebo su akwai haɗari, ko ba abin da za a ɗebo su, ko ɓarayi, ko dabbobin dawa, ko wani makamancin haka, ko kuma ya kama akwai ruwan amma ruwan ba su isa ka yi alwalar, ko kuma idan ka yi alwalar da su to za ka iya neman wanda za ka sha ka rasa, ko kuma wanda dabbar ka za ta sha ta rasa, ko kuma in mutum ya yi amfani da su akwai rashin lahiyar da yana iya rasa ran shi, ko kuma ya rasa dabbar da yake tare da ita in ta nemi ruwan ba ta sha ba, ko ta ƙara mashi mara lafiya, rashin lafiya, ko kuma ta jinkirta lokacin warkewa, ko kuma ma ta sababa sabuwar rashin lafiyar. To sai aka ce wai bahu tayammamu min al-hadath al-asghari wal akbari idza wujida sababuhu limaradin wal musafir li kulli salatin. Sai aka ce to haka kuma ya halatta a yi taimama saboda hadasi ƙarami ko babba idan aka samu wannan sababin. Mutum yana matsayin mutum mara lafiya ko matahiyi, sai ya samu hadasi babba ko ƙarami, to yana iya yin taimama idan waɗannan abubuwan da muka ambata a baya ɗaya ya samu, ko rashin lafiya, ko rashin ruwan, ko ƙarancin ruwan, ko in aka yi amfani da ruwan za a iya samun ƙaruwar rashin lafiya ko sabuwar rashin lafiya ko daɗewa ba a warke ba. A matsayin mutum na mara lafiya ko matahiyi, to ya samu ya yi taimama li kulli salatin, ga kowace sallah.
Wannan kenan. Sai aka ce walis sahihi alhadiru lis-salati janazati idza ta'ayyanat wa li fardin ghayr al-jum'ati bi shar'in an yaksha fawatil waqti bi isti'malil ma'i. Sai aka ce shi kuma ga mazannin gida kuma lafiyayye, shi ma zai iya yin taimama yayi sallah ta janaza, amma idan ta ayyana gare shi, wato ta zama wajibi a yankin, a garin, a ƙauyen, a wurin, babu wanda zai iya yin wannan sallah ta janaza in ba shi ba, kuma ga janaza ta halarta, ga jama'a, kuma babu ruwa. Kafin a ce a je a samo ruwan a zo a bashi alwala akwai ɗaukar lokaci. To sai aka ce shi zai iya yin taimama don yayi sallah wannan gawa. Wali fardin, haka kuma zai iya yi yayi mutum mai lahiya mazannin gida zai iya yin taimama don yayi sallar farilla, amma akwai sharɗi za mu tadda shi gaba. Gairul juma'ati, amma banda sallar juma'a, bi sharɗin, amma da sharɗin an ya shafa watul lokaci. Ga sharɗin nan, mutum idan yana tsoron wucewar lokaci, shine aka ce mutum ya tashi da janaba, gashi babu ruwa, ga asuba za ta wuce, ba jami'i ba fa, lokacinta irin rana ta yi haske har rana na neman ƙwallon rana zai fito, to sai aka ce ka yi taimama ka yi sallah kada lokacin nan ya wuce. Dalilin wannan ne malamai Ahadar ya ce kada ma mutum ya je wa matarsa sai idan ya tanaji abin da zai dafa ruwa da shi, idan ma ba ya iya wanka da ruwan zafi, ruwan sanyi kenan, ko sai ya tanaji ruwan. Haka kuma mun san karatunmu da ya gabata ko kuma waɗansu karatuttukan, mun ji cewa dan matar mutum ta yi tsarki na janaba sai ta yi taimama, to ba zai kwanta da ita da wannan tsarkin taimama ba har sai an samu ruwan da za ta yi wankan janaba da kuma ruwan da za su yi wanka su biyu bayan sun sadu da juna. Na'am, to shi wannan sai aka ce idan mutum yana jin tsoron wucewar lokaci, ba wucewar lokacin jami'i ba, a wucewar lokacin sallah, to ya samu ya taimama ya yi sallah bi isti'malil ma'i. Wato in ya ce zai tsaya ya amfani da ruwa ga lokacin zai fita, to sai ya taimama sai ya sallah. Wala yu'idu, kuma in yi wannan sallar ba zai sake ba, bi khilafin janazati idza lam ta'ayyan, sai fa in sallar janaza ce wadda kuma dama ba wajibi wajibi ba sai shi, sai ya zo ya yi taimama sai ya yi sallata, sai kuma aka samu ruwa, to wannan sai ya sake yin alwala ya sake wannan sallar janaza, tunda dama ko da ba shi ba akwai waɗanda za su iya yi misali. Na'am. Wa fardul juma'ati walau khashiya fawatuhu, haka kuma da farilla ta juma'a, ko da mutum yana jin tsoron wucewar lokacinta, to ita ma ba zai yi taimama ya ce bari ya yi taimama ya ce juma'a ba. Ita nan abin da yasa aka ce juma'a, ita juma'a dama ai a jami'i ake yin ta. To idan juma'a ta kubuce maka, ai za ka iya neman ruwa kai alwala sai kai azahar, tunda ba a yin juma'a bayan la'asar. To amma me, kana iya azahar ɗinka bayan la'asar, kuma duk lokacin ta ne, saboda suna da lokacin laruri iri ɗaya. To ga lokacin juma'a ya kama, ba a ce kai taimama ka je ka bi sallar juma'a ba. A'a, sai ka nemi ruwa ka je kai alwala, idan ka samu sai ka je ka sallaci azahar ɗinka. Na'am. Na'am, wasa'irin nawafili sunan hawa mustahabbiya, da sauran nafiloli sunnoninsu da kuma mustahabbansu. Wato su ma kenan ba a ce ka yi taimama domin ka yi su ba, sai dai ka samu ruwa ka yi alwala sai ka yi. Ita kuma taimama dama an so kada lokacin farillar sallah ya wuce baka yi ta ba ne ba. Na'am. Wa yabdulu tayammumu bima yabdulu bihi alwudu'u wa bi wujudil ma'i qabla as-salati illa an yaksha fawatil waqti bi istimalihi. Na'am, aka ce kuma taimama tana ɓaci da duk abin da yake ɓata alwala. Duk abin da aka ce na waƙidil wudu'i ne, kamar yadda karatun ya biyo baya, to shi ma yana warware alwala. Kuma haka wa bi wujudil ma'i qabla salati, mutum yayi taimama zai yi sallah, kawai sai ga ruwa an kawo, to shikenan taimama ta lalace nan take, sai ya tashi yayi alwala sana yi sallah. Amma sai aka ce illa an yaksha fawatil waqti bi istimalihi, sai fa idan yana jin tsoron kai yanzu ga ruwa an kawo, kafin ya sake wata alwala yayi sallan nan lokacin sallan nan zai fita, to shikenan taimama shi na nan, sai ya tashi ya kabbara sallah. Amma idan ya san zai iya yin alwala ya tashi ya sallah, to wannan alwala ita ce wajibi, Wannan taimama kuma ta ɓaci. Na'am. Wa iza ra'al ma'u huwa fi salati lam tabdul salatuhu. Wanda kuma yana cikin yayi taimama ya kabbara sallah, kawai sai ga ruwa an kawo, to sallar shi bata ɓaci ba, sai ya ci gaba da sallar shi. Wa tayammamu bi sa'idin tayyibin, haka mutum zai nihi yadda ake taimama, zai je ga wuri mai tsarki, wato ana yin taimama da wuri mai tsarki. Wa huwa turabun, shine turbaya, wal hajar ko duci, wal raml ko yashi, wa jami'u ajza al ardi ma damat ala hay'atiha lam taghayyarha sun'atu adamiyyin bi tab'in, wato da kuma sauran wato nau'o'i na ƙasa, ma damar dai tana a bisa hay'atta ta nau'in ƙasa, jar ƙasa ce, farar ƙasa ce, baƙar ƙasa ce, in dai ƙasa ce wata sana'a ta ɗan adam bata zo ta gurɓata ta ko ta juya ta ko ta maida ta wani abu ba, ma'ana ba a dafa ta aka maida ta siminti ba, ko aka maida ta farar ƙasa ko wani abu a makamancin haka, wato shine malam ya ce wani hawihi ko makamancin haka. Watturabu afdalu, amma aka ce ita turbaya ita tafi soyuwa min gairihi, daga wani abu wanda ba turbaya ba. Wala ya tayammamu ala shay'in nafisin kazahabi wal fiddati, ba a yin taimama akan wani abu wanda ya zama abu ne mai tsada kamar zinari da azurfa, wala ala libdin wala ala bisadin wala hasirin wa in kana fiha gurabun. Haka kuma ba a yi a bisa wata shimfiɗa kamar irin shimfiɗa da ake ɗora bisa doki, ko wata shimfiɗa wadda ake yi da audiga, ko kuma wata shimfiɗa ta tabarma, wa in kana fiha gurabun, ko da kuma a saman ta, ko da tana da ƙura, in an kakkaɓa za a ga ƙura na tashi, to ba a taimama a kai. Wa yajuzu li mardin idza lam yajid man yunawiluhu turaban an yatayammama bil jidarin buniya bitubi ni'in aw bil hijaratin wa in kanat ghayr masturatun bil jirin. Na'am, aka ce kuma wa yajuzu li mardin, ya halatta ga marar lafiya, ilam yaji iza lam yajid man yunawiluhu turaban, bai samu wanda zai kawo mashi turbaya ba domin ya taimama ya yi sallah, ga lokacin sallah yayi, an ya tayammama bil jidari, to an bashi dama ya taimama da bango, bangon da yake jingina da shi sai ya dafa shi, sai ya yi taimama, sai ya yi sallah. Amma bangon sai aka ce mabniyin bitubi, wanda ya zama an gina shi ne da tubulla ni'in na ƙasa, au hijaratin ko na dutse, tubalin ƙasa ne ko tubalin dutse ne aka yi bangon da shi, kuma iza kana gairi masturatin, ba kuma lulluɓe shi aka yi mai filista ba, biljirin ko da farar ƙasa aka shahe shi, to wannan in aka yi shahe shi da filista ko aka yi mai farar ƙasa, to ba za a yi da shi ba. Amma bangon ne cura na tubali ko na dutse, to mara lafiya ya samu sai ya taimama a kai idan bai samu wanda zai kama shi wannan ƙasar da zai taimama ba. Wa man tayammama ala mawdi'in najisin wa lam ya'lam bi najasatihi, wanda ya taimama a wata ƙasa da wata ƙasa wadda ta zama mai najasa ce, kuma bai san ƙasar tana da najasa ba, sai da yayi taimama ya gama ya sallah ya kammala, sana ta bayyana gare shi cewa lalle wannan ƙasa da ya taimama a kai ba mai tsarki ba ce. A ada fil waqti, to ya rama sallan nan, ya sake sallan nan a cikin lokaci. Idan lokaci bai fita ba zai iya sakewa, to ya sake ta, mustahabbi ne, an so ya sake. Wala yakruhu tayammumu bi turabi tayammumu bihi marratal ukhra, kuma ba a karhanta yin taimama da wata ƙasa da aka yi taimama da ita ba, yanzu ya kai taimama karo na biyu, babu laifi. Dan wani ya yi taimama da ƙasa, misali cikin wani mazubi aka ɗebo ta, ya zo ya yi taimama da ita, to kai ma dan ka zo ka ƙara yi da ita babu laifi. Na'am. Wala yasihu tayammamu qabla dukhulil waqti, ba a yin taimama kafin lokacin sallah yayi. Kafin lokacin sallah ya shiga ba za ka yi taimama ba, ka aje taimama ka har zuwa lokacin sallah yayi sannan ka zo ka yi taimama, a'a. Na'am, ga kuma malam zai gwada mana siffar yadda ake yin ita taimama. Wasu fatuhu, ita siffar taimama, an yanwai istibahatal salati wa yanwiya min alhadas akbar in kana muhdithan hadasan akbar, summa yaqul bismillah. Wato mutum kawai zai kudurce a ran shi cewa zai yi taimamar da za ta riska ko kuma za ta ba shi dama ya yi sallah, kuma ya yi niyyar gusar da najasa ce, hadasi ne aka bar ko kuma asgar ne, Sai mutum dai, saboda mai ita niyya ita za ta tantance shin wannan za ta tsaya maka matsayin alwala ne ko matsayin wanka ne. In mutum na da janaba ko wani abin da ya sababa a yi wanka, yanzu ga lokacin sallah ya yi, to sai ya yi niyyar zai yi wannan taimama domin ta ba shi damar ya yi sallah kuma ta kawar mashi da hadasin shi babba ko ƙarami. Sannan mutum ya ce bismillah, sai ya ambaci Allah. Wa yasta'malu sa'idin, sai na ya fuskanci ko ya je ga wuri wanda ya zama mai tsarki ne. Ya darbu alaihi bi yadayhi jami'an darbatan wahidatan, sai mutum ya buga hannuwan shi guda biyu bugu guda, ya dambara su ga ƙasa kenan. Fa in ta'allaqa biha bihi ma shay'un, idan hannuwan bayan ya ɗago ya ga sun ta'allaka da wani abu ko hakukuwa ko tsakan kwanu, sai aka ce nafadahuma nafdan khafifan, sai dan kakkaba su kakkabawa kaɗan kaɗan, ba taɓi zai yi ba. Gefen yatsun shi da babban yatsa da babban yatsa su zai kakkaba. Wa yamsahu bihi ma wajhahu wa lihiyatahu yabda'u min a'lahu ila an yastawfiyahu. Yawwa, sai ya shafi huskar shi da kuma gemanya tai, kuma zai faro daga sama wurin goshi kenan, ya shafa har sai ya zo ƙarshen, wato inda ake wanke huska wurin shafa gemu, wurin ƙarshen gemu kenan. Summa yadarbul ukhra li yadayhi, summa yamsahu zahiri yadihi al-yumna bi yadihi al-yusra hatta yantahiya ila al-mirfaqi, summa yamsahu baɗinaha ila akhir asabi'i. Na'am, to sai mutum ya bugun ƙasa na biyu kenan, sai ya shafi zahirin hannun shi, wato wajen zira'in hannun shi na dama da hannun shi na hagu, har sai ya kai zuwa murfiki, sai kuma ya juyo da shafar ya shaho cikin hannun har sai ya zo ƙarshen yatsun shi. Summa yamsahu zahirul yusra, sannan sai ya shafi zahirin wajen hannu na hannun hagu, biyadihi yumna, da hannun shi na dama, ilal mirfaqi, har sai ya kai marfiki. Summa yamsahu baɗin ma, sana ya juyo shafi ciki, ila akhir asabi'i, har ya zuwa ƙarshen yatsu. Taimama ta kammala. Wa yajibu takhlilul asabi'u wa naza'ul khatami, fa in lam yanzi'hu lam yajzihu. Haka kuma ya wajaba mutum ya tsatsefe yatsunsa wajen shafar, kuma ya cire zoben shi idan yana da shi. Idan bai cire zobe ba, to bai isan mashi ba. Wadda rabatu thaniyatu, bugu na biyu da aka yi, sunnatun, shi na sunna ne, na ɗaya to shine daidai. Wa kazalika masuhu ilal mirfiqaini, shafa zuwa mirafiqai, to shi ma sunna ne. Aka ce falau tasara ala darbin wahidatin lil wajhi wal yadaini ajza'ahu, da mutum zai takaita a bugun ƙasa guda ɗaya ya shafi huskar shi, shafi hannuwan shi, ajza'ahu, to da ya isan mashi. Walau tasara fi masahi yadayhi alal ku'i wa salla a adafil waqti, da mutum zai takaita ya shafa shi zuwa ga ku'u kadai, to shi ma ta yi, amma sai aka ce a adafil waqti, idan ma mutum haka yayi akwai sauran lokaci, to ya sake wata domin ya sake sallah, mustahabi ne ya sake sallah. Kuma daidai nan gaba za mu tsaya, sai lokaci na gaba in ya zo za mu ji malam bayanin da zai akan wanda baya iya yiwa ya alwala kuma baya iya yiwa ya taimama saboda wani ciwo ko rashin lafiya a jikin baki ɗaya. Aka ba shi damar ya wanke inda zai iya wankewa, inda kuma zai iya yin shafa ya shafa, inda ma kwata-kwata bai iya ɗauka kowane ya bar shi haka nan, inda kuma zai iya shafa akan magani ko bandeji ya yi. Na'am, abinda za mu tadda kenan gaba. Muna fata abinda muka karanta muka dace da daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure wurin karanta ko fassara ko ƙarin bayani, Allah ya gafarta mana, Allah ya ƙara sawa mai da ikhlasi, Allah ya ba mu ikon yaɗa wannan alkhairi ya je ko ina, al'umma mu fahimci addinin Allah, alfarma sai da sadati sai da al'umma. Manzo Allah ya ce ku isar da sako na koda da aya ne. To wannan saƙon yadda ake gyaran ibada ne, tabbas Allah ba mu ikon isarwa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.